San ba za a santa a duniya ba, saboda wato baiwa ya yi tafansa ba kawai na ɗaliban ilimi ba ne, manya-manyan shehunan malamai ne suke kara kaina da littafan Alƙali Iyad. Saboda haka, amma ka duba wata baiwa, sai a ce da kai zo ka rubuta littattafan Alƙali Iyad guda 10 wanda ka sani. To in ba a shafa ba, da ƙyar ka ƙara guda uku. Me yasa? Saboda ita a shafa, Alƙali Iyad sai Allah yi masa wata baiwa. Ka san su kansu malamai a duniya, kowa Allah yana zaɓar wani abu sai isaka masa ya ce shi ibawa wannan fannin. A ilimin hadisi, in dai karatun hadisi kake yi, to akwai malaman da ba zai yiwu ka yi taku kafa biyu uku ba a faɗa masunansu ba. Saboda me? Saboda su Allah ya sa taurari ne su a cikin ilimin hadisi. Da ka zama ɗalibin ilimin hadisi, an ce ka san Ibn Salahi, ka ce ban san shi ba, ya ce to ba hadisi kake karantawa. Saboda me? Saboda su ne taurarin cikin wannan gurin. Ga misali, ka san ilimin tarihi? Eh, karatun tarihi nake yi. To ka san Albidaya wan Nihaya ta Ibn Kasir? A ban san ta ba. To ba ka san komai ba a tarihi. To kowa da nasa, kowa da nasa ɓangarensa. To shikenan, shi ku Alƙali Iyad, sai Allah ya ce a cikin bayanin yadda za a yi mu'amala da manzan Allah, to na baka dama rubuta a shafa. Shikenan, tun da i rubuta a shafa wannan layi ba, wannan baiwa ce ta Allah. Allah ne i masa wannan baiwa, ya ba shi wannan dama, ya yi masa karamci da ita. Duk wanda za ka ga yaje, in ka je raudarsa za ka ga ana ta zuwa ana ziyara, ana ta zuwa ana ziyara. Amma menene a ciki a makwancin nasa ma sahibu shifa a karo Alƙali Iyad mai ashafa. A cikin littattafansa ko akwai littafin da ya ninka ashafa sau 10 ko sau 20. Amma ba mai wannan ake faɗa ma ba, me dai ashafan nan dai. Allah yi masa wani karamci, gashi da Alƙali suka yi raju, Shehu Ahmad suka yi raju, makwancinsu ɗaya. Ga kan Alƙali Iyad, ga jikin Alƙali suka yi raju. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya karrama su. Shi alƙali suka yi raju shine ya waƙe a shafan ma gaba ɗayanta. Yadda Alƙali Iyad ya rubuta ta nan a rubuce hakan nan, rubutan zube. To sai shi kuma Shehu Ahmadu suka yi raju sai ya ɗauke ta imai da ita waƙe a cikin baiti 7,000 da wani abu. Kai rubutun zube, kai ka waƙe ta, to ko a makwanci ma a guɗe zan haɗa ku. Saboda karamcin Allah mal. Allah ba mu albarkatunsu, saka musu da alkhairi. Saboda haka wannan ita ce ashafa. Ashifa sunanta kenan, bi ta'arifi huquqil Mustafa. Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa. Waraka ta hanyar bayani akan sanar da al'ummar duniya yaya haƙoƙin zaɓaɓɓen bawa suke. Mu'amala da shi sai an gaya ma malam, tun da ka ji Ubangiji yana faɗarsa, malam, mu'amala da shi ba sai ka shirya ba. Shugaba mamlaka ce wacce Allah kaɗai ne san me ke nufi da shi. Wallahi yasa mutane ya kamata wallahi su mai da hankalinsu ƙwarai. Mujarradin ka san karatu, to kuma sai zai faɗa ma a nan gaba, yace ko ka karance fasalai, to in ka taho halar shugaba, to kana buƙatar da'am da taufiki daga Allah, da kuma Allah ya kama hannunka ya tafiyar da kai akan manhaji kyakkyawa yadda za ka iya mu'amala da shi. Yace in ba haka ba, sha'anin shugaba duk wani abu da ka sani mai santsi Sha'anin shugaba ya fi shi santsi. Zamowa ake yi a faɗo saboda halara tana kishinsa. Allah yana kishin shugaba. Wallahi mutane shi sa akan ce kai ka yawaita nawafilul khairi, ka yawaita salati, ka yawaita la ilaha illallah, ka yawaita istighfari. Me yasa? Za su baka wani dama a zuciyarka ka kai ga wani idrakin wani abun da ko mutum ya karance littattafan duniya ba zai gano wannan abun ba, ba zai gano su ba. Saboda haka lamarin shugaba, bayan ka karanta shi a haka, to kuma zauki ne. Akwai abin da kaga dai Alƙali Iyad mai Ashafa, littattafan hadisi dai in ka karanta motsinsa a cikin hadisi ka san ba abin wasa ba ne. To amma yanzu ka ji a cikin malamai waɗanda suka kawo tarjama Alƙali Iyad, ya su ce duk da cewa a cikin Ashafa ya cika ta da raunanan zantuka, ya cika ta da abubuwa, to iya ku faɗi dai iya abin da kuka sani a kansa. Amma abin da ya sa yi wannan littafin, da duk inda ka ji ya faɗi wata magana, to in ba ku gano maruƙarsa ba, ku ƙyale shi. Eh, ku ƙyale shi. Eh, suna da wani abu don da duk zai faɗa a cikin shimfiɗan nan, ai ya gama warkar da duniya gaba ɗaya. Ya gama nuna maka in malanta ce da kai, ya nuna maka matafiyarsa akwai inda dole haƙuri za ka yi ka ƙyale shi. Tunda yanzu ga misali ai an faɗa yanzu in karatun mujarradin karatun hadisi kake yi, ai yanzu idan ka zo kan maganar abin da ya gaya wa Sayyida Khadijatul Kubra, ya ce da ita inni akhafu ala nafsi, ai iyakacin karatun tarihi kawai gaya maka zai manzo Allah ya ce da ita ina fa jin tsoron wannan al'amarin da yake tare da ni. To kai ina ka gane wani abu ma kawai zai zaka karanta wannan a tarihi ka wucewarka, kaga baka sanya mu'amala da shugaba take ba. To kira jira alƙali ya zo kan wannan gurin wanda yake magana akan hukukul Mustafa, sai i gaya maka akadin zuciyar manzon Allah ya yake dangane da al'amuran da suke tahowa zuwa gurinsa daga Allah. To da ice inni akhafu ala nafsi, yanzu nan gurin idan ka san shugaba sai ba za ka iya fassara nan gurin ba, sai dai ka tsaya su yi ma bayani tukunna. Amma in can karatun tarihin ka kake yi, sai kai ta karantawa kama kana wucewa ba ruwanka, baka san ma me ake yi ba. To haka ne. To irin waɗannan suna nan iri-iri da yawa da yawa a ciki. To irin su Alƙali Iyad sai Allah ya buɗe musu ƙofa, ya ce ku taimaka wa bayi, ku yi musu bayani, ya ku yi musu bayani cewa shugaba ba abun wasa ba, shugaba ba abun wasa ba. Akwai abubuwa miliyoyi da ake yin su a yau, billahi lazi, da da'awar kuma karatu, wanda wannan sam sam ba a kai su ga janibin shugaba, ba a kai su, ba a faɗa masa. Almajiran sama da suka zauna da shi ba za a gaya musu haka ba. Ƙwarai. Shugaba sai Allah. To shi sa yanzu wannan littafi babban manufarsa shine kai a matsayinka na musulmi a karanta ma shi ka ji me za ka kama a zuciyarka ka riƙe dangane da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To yau wata rana kenan? Yau Alhamis, nawa ga wata? Yau 20 ga watan Nuwamba ko? Yawwa, to kuma watan musulunci fa 29. To yau shine ranar da aka dasa ɗan ba, aka dasa ɗan ba akan wannan karatu mai albarka. Yawwa, yau 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2025, sannan 29 ga watan Jumada Awwal, Jumadal Ula, shi kuma hijiran manzan Allah tana 1447. Yanzu banda shugaba waye isa ya masa haka? Eh malam, wannan 100,000, wannan 1400, to 400n ma sun shafe ambatan mazajen da ba za su irgu ba a duniya. Amma shi yau shekara 1447, yau an buɗe sabon shafi, zukatan bayi sun buɗe, Suna jira a dinga gaya musu yaya lamarinsa yake. Wannan mu'jizarsa ce wannan. Ƙwarai. To muna godiya ga Allah cikin wannan baiwa da Allah ya taimake mu da ita, muna gode masa. To yau shine za a dasa ɗan ba na wannan karatu. Muna godiya ga Allah yadda Allah ya nuna mana farkonsa, Allah ya nuna mana tsakiyarsa da ƙarshensa, kuma natijar da Allah yake so a samu ta samun kusanci da shugaba, Allah kada Allah ya haramta mana ita, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallama. To a bisa wato a yadda muka haɗu yanzu, a bara Sharif Abba, ko kwance farkon ran da za mu buɗe, Sharif Abba na Sharif Ɗan Wali shine ya buɗe mana wannan karatu da addu'a. To yanzu Dr. Umara na Sharif Ibrahim Saleh shine zai mana addu'a yanzu, sai mu ɗora wannan karatu zuwa kuma inda Allah ya so. Sharif, bismillah, ya addu'a. Fatiha da Salatul Fati. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Masha Allah. Alhamdulillah. To bismillah, ja karatun.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Muna fara karatu da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم.
Ya Ubangiji, ka yi salati a bisa shugabanmu Annabi Muhammadu da alayensa, kuma kai gaisuwa ga shugaba. Bayan kai masa salati kuma kai masa salami, kai masa sallama kuma.
قال الفقيه القاضي الإمام الحافظ.
Alfaqihu, babban masani, alƙazi, wanda yake mai aikin alƙalanci, al'imamu, shugaba, alhafizu, wanda ya haddace dubban hadisan Annabi, shine alhafiz. Wasu sun ce abin da ake kira da alhafiz shine wanda idan ka tambaye shi hadisin Annabi ya ce bai san wannan hadisi ba, to gaskiya ka tsaya ka sake bincikawa, zai wahala ka samu wannan ta cewa abin da ya sani a sunnar Annabi ya fi abin da bai sani ba. To alhafiz kenan. To Alƙali Iyad fa hafiz ne fa. To yanzu wane ne ya ce ƙala ɗin nan? Kaga dai ai shi Alƙali Iyad ɗin ba shine zai ce ƙalal faqihu alƙadi al-imamu alhafizu, ai ba shi zai faɗi haka ba. Akwai wanda zai rubuta wannan abun. To wanda in rubuta ɗin aka ce shine almajirinsa a Sheikh Ahmad Algarnadi, babban almajirin shi Alƙali Iyad ɗin ne, wanda ya karanci ita a shafar a gurin Alƙali Iyad ɗin. To shine sanda ake buƙatar a fitowa da mutane ita, sai ya rubuta cewa ƙalal faqihu alƙazi al'imamu alhafizu, duk martabobinsa ne.
أبو الفضل إياد بن موسى بن إياد اليحصبي رحمة الله عليه.
Shi ne Abul Falali Iyal ɗan Musa ɗan Iyab Aliyahasubi, rahama Allah ta tabbata a gare shi. To shi ne wannan abin da shi Ahmad Al-Garnadi ya faɗa. To me Alƙali Iyad ɗin ya faɗa?
الحمد لله المنفرد باسمه الأسماء.
Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda yake ya kaɗaita da sunan nan nasa al'asma mafi ɗaukaka.
المختص بالعز الأحمى.
Wannan in ji Alƙali Iyad kenan. Da ya tashi zai rubuta a shafa, sai ya rubuta alhamdulillahi, alhamdulillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah almunfaridi, wanda ya kaɗaita bi ismihil asma, da sunan nan nasa wanda yake maɗaukaki. Ba shine Allahu ba? Ai shine al-ismul asma. Duk wani sunan Ubangiji da ka sani to yana bayan Allahu. Allahu shine sunan Allah. Duk.
Duk wani wanda za ka ji an ce kuma Arrahmanu, to wani aiki yake bayani akan wannan Allahu ɗin. Arrahimu haka ne, haka duk sauran sunayen. To al-ismul asma shine Allah, shi kadai ne ya keɓanta da wannan suna da za ka ji ƙur'ani ma yana cewa hal ta'lamu lahu samiyya. Ko ka taɓa jin mai suna irin wannan? Babu. Ba wanda za a ce Allah ne sai Allah. Allah. Allah ya ce ka ce Allah kawai. Sa babu sirri irin kalmar la ilaha illallah. Kalmar la ilaha illallah ita ce kan gaba domin tabbatar da wahadaniyar Allah. To shine Ubangiji wanda yake godiya ta tabbata ga Allah wanda yake ya kaɗaita da sunan nan nasa mafi girma.
المختص بالعز الأحمى.
Sarki wanda yake ɓanta da buwaya wacce take mafi tsaruwa, ba wani makhaluki da ya tasamma wannan. Hai kware kuwa, ka kalli duniya mana ka gani, kalli sama, kalli ƙasa, kalli kogi. Ka san irin wannan ƙarfin? Ka duba tasarrufin dare da rana, ka duba yadda rayuwar ɗan adam, kowa idan ya yi motsi da izinin Allah, in ya yi kawaici da izinin Allah. Ganyen bishiya ba zai sauko ba sai yana nufin zai zartar da wani ƙadari a cikin samuwarsa. Numfashi ɗaya in kaga ya fito, ma min nafsin tubdihi illa wala hu qadarun fi kayumdihi. In dai kaga ka feso numfashi ka yaƙa, to zai zartar da wata ƙaddara ne a kanka. Duk motsi da ba wani abu da ya fita daga wannan. To yanzu waye tarki wannan? Aka ji Ubangiji yana faɗa, a ilahun ma'allah, akwai wani mai iyawa in ba ni ba? In ji Allah. Saboda gwaninta da iko mala. To shine al-muqtasibil izzil ahma. To kaga kirari ike taiwa Ubangiji mala.
الذي ليس دونه منتهى ولا وراءه مرمى.
Wanda koma bayansa babu wata matuƙa. Duk inda za ka je ka tike, ba matuƙa ba ce nan gurin. In kaga ka je inda za a ce ka tike, to ka je ga Allah. Wa anna ila rabbikal muntaha. Matuƙa tana gun Allah. Isa su rijalu sai ya zama ashe ya zamanto duk wani abu a duniya sai Allah ya nuna musu haƙiƙan lamarinsa, sai ya ga ba ruwansu da komai. Shugabansu shine shugaba Muhammadu. Ka kalli rayuwarsa ka gani mala, za ta kora ka zuwa ga Allah, za ta nuna maka cewa ashe banda Allah ba abin da ake nufi. Rayuwar manzon Allah haka za ta nuna maka sallallahu alaihi wasallam. Wala wara'ahu marma, kuma bayan Allah ba abin nema. In ka samu Allah ka samu komai. Yasa kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama komai komai, saboda ya fi kowa samun Allah. Shi ne ya samu lamarin Ubangiji. Shi Allah ya bawa komai. Shi Allah ya ce shi ne limamin da'ira annabta gaba ɗaya. Shi Allah ya ce da shi za a rufe ƙyauren annabta gaba ɗaya. Malam, baka ga yadda shugaba ya zama ba, baka ga yadda halayensa suke ba, baka ji yadda in ana gaya ma shi sai ka ji zuciyarka tana kyarma ba. Baka ga yadda idan yanzu rijalu suka aka tafi Madina aka je ana shiga sai ka ga hawaye yana zuba ta idan mutum. Yau shekara 1000 da wani abu, sai ka ji kamar ma gashi, kamar yadda shi yake cewa ka annar rasulullahi fil baiti hadiru, kai ka ce ga shugaban ma ina ganin sa. To ba don komai ba ne, saboda shi Allah ta'ala ya ba shi komai, ya ba shi, ya kuma ninka masa, ya kuma bahu wa ajdahu wa qarraba zatuhu li hadratihi al-aliya. Ke ɗauki zatin sama ke a tafi sammai, aka wuce sammai duka, aka je inda kwanya da tunanin wani makaluki ba zai iya tuno wannan gurin ba har yanzu, saboda lamarin sama. To gwargwadon kuma yadda ka kusance shi, Gwargwadon yadda za ka samu lamarin Allah kai ma. To saboda haka Ubangiji shine bayan shi babu wani, in an same shi shikenan komai ya samu. Wala wara ahumar ma, bayan Ubangiji babu wani abin nema kuma.
الظاهر لا تخيلا ولا وهما.
Shine sarki az-zahiru, tunda shi ya faɗa Qur'ani, huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batinu. Kaji fa? To yanzu dan Allah malam, dan kawai kai ka san karatu nan gurin ba sai ka ji an gaya ma ba. Huwal awwalu, ka san awwalu dai na farko kenan ko? To in dai a lissafin naka ne, in dai ka zama awwalu, to dai ka haƙura kuma baka san me akhiru ba kuma. Allah ya ce a ni ne farko, ni ne ƙarshen. To in ka san zahiru, to a lokacin dai kai zahiru ne, a lokacin ka nisanta da da'irar buɗu ne kuma. To shi kuma ya ce huwa zahiru wal baɗin. To shikenan, Allah shine az-zahiru na fili tas. Amma sai aka ce da kai la takhayyulan wala wahman. Amma fa dan kaji na ce na zahiri ne, to kar maganar takhayyuli da wahamu ya zo kwakwalwarka. Yanzu alal misali, ga wani gari can a cikin ƙasar Saudiya ga misali, kuma kai baka taɓa zuwa ba, ake siffanta maka wannan gari. Ko yanzu misali Sayyidina Abubakar ga misali, ba sahabin manzo Allah bane? Kuma ba ya rayu a nan duniya ba? To sai ya rayu a nan duniyar. To saboda haka kaga ai ya fito an gan shi, an ga yadda yake ko? To yanzu aka zo ana siffanta maka Sayyidina Abubakar ga yadda yake, Sayyidina Abubakar ga yadda yake. To yanzu nan tun da an faɗi labarin Sayyidina Abubakar, ga ya ɗauko misali Siyaru min A'lamin Nubala, Siyar min A'lamin Nubala na Zahabi. Kaga ai ya faɗi siffofin waɗannan bayan Allah mai kaza ne. Sayyidina Abubakar dogon mutum ne kuma ba shi da kauri, ne idansa yana da kwarmin ido haka, kuma yana saboda tsayinsa ma ya ɗan rankwafa haka. To yanzu nan kowa a zuciyarsa da tahayyuli da wahamu suna nan suna kewaya zuciyarka. Ga sa yadda ni a hoton zuciyata ga yadda Abubakar yake. To wane ne zai ci ƙwallo a ce a ɗauko Sayyidina Abubakar ɗin a fito da shi nan kuma idace da tahayyulin zuciyarka? Wallahi ba zai yiwu ba, wanda zai kama wannan ba zai yiwu ba. Ana fito da shi sai ka ga ashe kai wani mutum kake kaje can kake surantawa, ba wannan Abubakar ɗin da ya rayu da manzo Allah ba. To wanda aka yi shin ma a duniya ya tafi, kai baka taba ganin sa ba, amma bayanin sa kayi tahayyuli da wahamu ka kasa kama shi, ya kuma az-zahiru wanda shine Ubangiji? Kaga ba zai fasaru ba wannan. Yasa alƙali ya ce na fili ne, amma fa kar tahayyuli tunani ya fara zuwan maka, to tunda a fili yake, yaya ike kenan Ubangijin? Ina ci gaba da yin la ilaha illallah, ci gaba da yin ta, ci gaba da salatin Annabi. Zaka ji ana cewa matso gaba, almuradu amamak, abu fa yana gaba fa. Wannan abun da kake riyawa ba shine Allah ba. Shine kalmar da nake yawan maimaitawa yan uwa da shi Allah Harazimi yake gaya mana. Shi duk abin da zuciya ko kai hailala miliyan 1000, zuciyarka ta samu safa'i, kana tunanin ya Allah yake, kana kama wani abu, to bawa ka kama, Allah yana gaba. Allah yana gaba. Wane kai malam? To shine az-zahiri la takhayyulan wala wahman.
الباطن تقدسا لا عجما.
Kuma a take ba a matsa ko ina ba, shine albadinu. An ce ma az-zahiru ne, kar ka tafi ka miƙe kafa a kuma yanzu ma baɗinu ne kuma wannan ba wani ɗan adam da ya isa ya gan shi, kuma baɗini ne, a ɓoye yake. To ya ce amma nan ma kuma bari a gaya ma Taqaddusan, dan tsarki ne i zama baɗinin, la'uduman, ba dan baya nan ba. Eh, taqaddusan. Kaga anan yana kokawa da yan zamani kuma. Mutum ya ce da kai, to yanzu kun ce akwai Allah ko? Eh, akwai. To ya ɗauko ma kujera ya ajiye maka, da Allah ina kujeran nan take? Ya ga ta nan. Eh, kware ko, eh, ga ta nan, eh, kware kujera ce. Sai ya ɗauko ma littafi, da Allah littafi nake nema. To sai ya ce, ka ce gashi nan ai. Sai mota nake nema, eh, ga ta nan ka ganta. To da Allah ubangiji nake nema, Allah nake nema, ina ina? Da ka shiga wani abu ya ce a to magana ta kare, da Allah ta shi ka bani guri. Ai yadda ka nuna littafin nan da motan nan da kujeran nan, wato shikenan magana ta kare kawai, in babu shi babu shi kawai malam. Masu ilhadi kenan. To shine alƙali iri ke ce a'a, taqaddusan, ai dan tsarki ne, la'uduman, ba dan babu shi bane. Ba inda zaka iya kama wani abu. Isa da suka zo suka ce kai mana shaida mu na Allah ne kawai. Allah ya aiko malaika Jibril ya ce ka gaya musu ya Rasulullah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'u. Ni din ne za ku ce wai ni kuke so, kuma ku zo gaban kudubu da'iratin nubuwati ku gaya masa wai ku Allah ku, ina ruwana da ku? Kun san ina makamata take? To abin da za a yi in ana son a same ni, to a zo gurin ka ya Rasulullah. Haka ya faɗa. Wala wannahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulu. To me za a yi? Lawajadullah. Kaji inda za a samu Allah malam. Allahu akbar. Ƙara masa tsira da aminci. Yasa lamarin ubangiji yake da ban tsoro. Ina yawan maimaita wa mutane maganar Shehu Yusuf Nabahani. Yace yanzu dan ya nuna maka cewa shi dai ubangiji zatin Allah, dai ka haƙura. Halittun nan da sun ishe ka. Halittu da yayi sun ishe ka ban tsoro. Yaushe ka gama idrakin su balle ka gane wanda ya yi su? Su kansu sun fi ƙarfinka. Yace yi gabas ka gani, yaushe za ka dawo ka ce ka je ƙarshen gabas? To ba za ka dawo, to nan ma yamma tana nan tana jiranka. To a ban gama da yamman ba, to kudu ma na nan tana jiranka. Baka ƙare kudu ba, to arewa ma tana nan. To duk baka ƙare su ba, to yi sama ka gani. Kaga za ka dawo ka ce ka je ƙarshen sama? Ba za ka je ba. Ce to su kansu waɗannan ma kama kan halittu da ya yi sun ishe ka tashin hankali. Sun isa kawai ka kalle su ma ka sallama musu. To saboda haka ubangiji shine albadin taqaddusan lauduman.
وسع كل شيء رحمة وعلما.
Shine wanda ya yalwaci kowane abu don rahamarsa da iliminsa. Wa rahamati wasi'at kulli shay'in.
وأسبغ على أوليائه نعما عما.
Kuma shine wanda ya cika ni'imomi ga mummu ga masoyansa. To yake nan daga nan alkali ya shiga magana shugaba. Tun daga nan ya fara ma bayani a shafa zancen auliya'ullahi za a yi, zancen masoyan Allah za a yi. Su waye masoyan Allah? Tauraron cikinsu shine shugabanmu. Duk wanda ya sa da kaga Allah ya so shi, annabi yake ya samu. Ba kuma wai daga sanda ya zo duniya ba, tun daga zamanin annabi Adamu ilan nafki fi suri, duk wanda Allah ya ce na yadda da kai, to da annabi ya jingina, da annabi ya jingina.
وبعث فيهم رسولا من أنفسهم أنفسهم عربا وعجما.
To kaji ba, shine daga nan sai ya fara wannan magana. Wa ba'asa fihim rasulan, ya aiko wani kasaitaccen manzo a cikinsu. Kullum haka zaka ji Allah yana faɗa. Ka je ka ɗau Ƙur'ani ka sa shi a gaba, ka ce yanzu abin da nake nema, ina neman madda da Allah yi bayanin zuwan shugaba duniya. Kai ta nema duk inda Allah ya magana shugaba ya zo duniya, ko mun aiko shi, ko mun kalma arsala da yake cewa arsalnaka lin-nasi rasula. Ka ɗauki kalmar wato wannan ba'asa ɗin nan, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasula.
To duk ka dinga bin wannan abun, za ka ga abin da sai hankalinka ya tarwatse in baka yi wasa ba, akan abin da kimiyyar da Allah ya zuba a cikin bayyana shugaba kurum a duniya ya isa abin da Allah yake azzama shi, wanda in ka kalli waɗannan abubuwan, inda ya ce ba zai fito da shi duniya ba, sai ka ce eh, ya cancanta haka.
Na'am.
Da ya ce ba zai bayyana shugaba a duniya ɗan adam ma ya gan shi ba, za dai a ci gaba da bamu labarinsa, yana shi yana can hadaratu zati. To ya cancanta a haka in dai zancen Allah ɗin ne malam. Laqad manna Allahu alal mu'minina. Malam, ka kalli wannan, ka kalli wannan aya. Allah ya ce wallahi mu'minai ba ɗan ƙaramar baiwa ne muku ba. To dama shi shugaba ai dama ruwa sai yake yi ai. Laqad manna Allahu alal mu'minina. Kaga fa cewa iwa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Sannan ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. To amma nan gurin sai kuma ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasula. Iz ba'asa fihim rasula. Wa alamu anna fikum rasulallah. Wannan abubuwa da Ubangiji yake faɗa, wato shi yasa zaka ga su rijalu irin na dacan bayin Allah, wallahi irin waɗannan, hatta irin waɗannan nassoshin, akwai sanda idan sun zo suna buƙatar wani karatu ko irin laqad manna Allahu alal mu'minina, sai su shiga halwa su kwan 40 suna kiran Ubangiji, buƙatar su ya ɗan buɗa musu wata ƙofa. Bayan duk an karance ruwayoyi da zantukan malamai, to kuma sai a faɗa kuma a yi ta hidima, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta hailala, a yi ta salati, don zuciyar ta ƙara samun wani haske, don a samu mai Allah yake nufi da wannan. In sun yi sa'a, Allah ya ba su dama su iya rubutawa. In kuma hakan ya nufi kawai iya abin da zai kimsa musu kenan, sai ya kimsa musu wannan. To shugaba shine wanda Ubangiji ya aiko shi, shine wa ba'asa fihim rasula min anfusihim, kuma ya ce daga jiha kansu, daga jiha kanmu mutum ne kuma mutane ne, na sai dai basharun walaysa kal bashar. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi bashar, mutum ne amma kai ka san ba mutum bane. Ƙwarai kuwa malam, ka duba irin lamarinsa ka gani. Ayoyi ajaibu wanda gashi nan wataran an gama karatun a shafan nan sai ka ji malam kamar ma ba zuciya kirjinka, saboda abubuwa da za a dinga faɗa na sha'anin manzon Allah da ajaibu nasa da haƙiƙoƙi da Allah yake zubawa wanda suke masu ban mamaki. Kullum ina tuna wa 'yan uwa, sau da yawa idan Allah yana magana da mutane, yana gaya musu abin da yake so su fahimta, a samu mai hikimar zance irin Ubangiji, a samu mai bayyana al'amari irin Ubangiji? Ba za a samu ba. Yanzu ɗauki rabon gado da Allah yi, yanzu wace irin gwaninta ce a cikin gurin nan? Ka kalli yadda cewa tabbas wanda ya ƙagi halitta shi yi wannan aiki. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari misal hazzul unsayai. Ina faɗa, ina faɗa, ina faɗa, idan kaza ne, kaza ne. Idan mace ce ta mutu bata bar kaza ba, mijinta zai ɗau kaza. Idan shine ya mutu bai bar ɗa ba, zai ɗau kaza. In ya bar ɗa, kaza za a bata, kaka kaza za a bashi, kaza kaza za a bashi. Wannan yana gaya mana yadda za a yi kenan. Amma fa malam, idan halara ta yi kunzun kunzun a kan lamarin shugaba, billahi lazi, ko tunaninmu ma yana yi, zancen annabi kawai ke yi. Masu ganewa su gane ko ka su gane, ba ruwansa da wannan, ba ruwansa. Wani zance ne za ka ji yana zubo shi kurum, kai da ka ji ka san wallahi ba wai yana magana da kai ba ne, yana magana ne kawai da ƙarfin ƙudurarsa da ikonsa da izzarsa. Ina gaya wa mutane ku kiyayi wannan annabi na. Amma duk da haka ɗan adam ya ce wai bai gane ba. Shi dai yanzu a ce annabi mutum ne irin kowa, nan kayi ƙarya kuwa. Baka san manzo Allah ba irin kowa bane. Ce wa ayyukum misli, Waye iri na a cikin ku? Wallahi babu. Haka shugaba ya faɗa. Ce ba iri na a cikin ku. Allah bai taɓa yin irinsa ba. Allah ƙara masa tsira da aminci. To shine ya aiko shi yana babban manzo daga jihar kansu, amma kuma sai alƙali ce an fasahum, ya fi kowa fa urban a bincike larabawan, wa ujuman a bincike sauran halittu duka gaba ɗaya. Kwarai za mu karanta hadisi nan a ciki. Ran nan malaika Jibril ya zo gurin shugaba, yana zuwa manzo Allah ya masa barka da zuwa, ya ce Allah ne ban wani aiki. Ce aikin me ya baka? Cewa yi in je in bincike duk halittar da ya halitta, ƙwayar zarra ƙwayar zarra in bincike su ɗai ɗai da ɗai ɗai, komai in ɗaga in auna shi da kai, in ga da kai da shi waye fi wani. Ya ce na bincike dai amma ban samu ko ɗaya ba. Ce kai ne afdalul khalqi alal idlaq. Yana nan wani hadisi a cikin ashafan nan. Ce babu irin ka sam a cikin halitta Allah duka. Tsiran Allah da aminci su tabbata a gare shi. Tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ka je in kana karanta hadisansa za ka ji abubuwa iri-iri. Za ka ji abubuwan da idan ba Allah ya ɗiga maka wani sirri na muhabbarsa a zuciyarka ba, in ka zo wannan guraren yadda ke ta gwagwagwa da su, ka faɗa abin da ka ga dama ka kai ka wucewarka. Amma haƙiƙa ba annabin ka faɗa ba a gurin. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Yanzu idan ya zo yana yin ɗawafi, akwai gurin da suka ce in ya zo ina ɗawafin nan, akwai wani abu da yake faɗa da sun ce har ya koma ga Allah ba a san me yake faɗa ba. Idan an zo zai wata mu'ujiza, za ka ji za a faɗa a nan ya fi waje 10. Sai ka ji sahabin yana cewa na dai ga bakinsa yana motsi, amma ni ban san me yake faɗa ba. To shine na faɗa a cikin sharhin shi Ibn Khafaji, yake cewa gasken magana a cikin rijalu akwai wanda ya ce wannan abin da shugaba yake faɗa ba a ɓoye yake faɗarsa ba, a gabanka zai faɗi wani ismi na Ubangiji na a fito da abu ko ai kalbul aini, wani abu yana wata haƙiƙa a canja shi ya koma wata haƙiƙa daban. Wani ciwo ya yi tsanani yana sai ya faɗi wani sunan Ubangiji a take sai wannan ciwon ya canja ya koma lafiya. Tunda aka ga za a zo ga sahabin da an ɗaga takobi a nan wuyansa da aka sara masa sai da ta raba shi wajen zuwa ƙirjinsa. Sahabbai sun yi yaƙinin wannan mutum ya mutu, domin an ga ciwon da ba a taɓa ganin irinsa ba. An raba shi biyu, sara ya zo ƙirjinsa. Da aka kawo shi suka ce muna kallon shugaba yana magana, da ya haɗa shi haka sai ya koma daidai waje. To kaga duk za a faɗi wannan. To suka ce wannan abin da yake faɗa ba wani abu ya a fili yake faɗarsa, illa dai wannan abin da yake faɗa ya fi ƙarfin ya shiga zuciyar wani ɗan adam a duniya, ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwar kowane mahaluki. Iyakacin ka kai dai ka ji kurin an ce maimaita, billahi lazi ku kafa kowa ilimi ba ka maimaita ba. To duk waɗannan halayensa ne da Allah yake nan alƙali yake masa kirari cewa an fasahum urban wa ujuman, ya fi kowa tsarki mala. Yanzu wani irin tsarki ne da zai sa ya fito tsakiyar rana ƙarfe 1 ka kewaye shi gaba ɗaya ka gaba inuwa ko ɗaya? Akwai adon da ya kai wannan? Eh, ɗan adam yana tafiya ba inuwa ko ɗaya, saboda shi nurun lahi ne. Karja akum minan lahi nurun kitabun mubin. Allah ƙara masa tsira da aminci. To shine sai mu tsaya a anfasahum urban wa ujuman. Ƙarfe 9 ta cika. Allah ƙara masa tsira da aminci. Saka Allah ya saka wa shaida alkhairi. Kuma muna godiya ga dukkan 'yan uwa su Dr. Umara da suka kawo mana ziyara, da su Shehu Muhammadu Gibrima dan Sayyidi Muhammadu Munir, duka.
Ubangiji. Sannan kuma kamar yadda dama su waɗannan ai sun zama namu ai. Sharif dama majalisin sa ne nan. Sharif ya zo mana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sharif Ibrahim Katsina ya da shi muka yi sauka, wanda a nan ya zauna, amma zuciyarsa saboda tana kan wannan, musamman ya taso 'yan uwansa masoyansa Malam Ala da Sharif Bashir, ya turo su tun daga Katsina, ce ya zama wajibi su zo a buɗe karatun nan da su. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Halifa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. An ɗan samu nauyin jiki ɗan kwana 2, amma tare da haka gashi an samu kuma an fito. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Barkan sai dai Muhammad al-Arabi, kaga wannan ya isa daga karamar bayin Allah. Malam, kullum babu komai tsakaninmu da su sai wani irin ban girma na musamman. Malam, na saka musu da alkhairi. Abin har nauyi yake bani wallahi. Halifa gashi shi Allah ya ɗora wa wannan nauyi, wannan kaiwa da komowa mai ban tsoro, amma tare da haka malam kai ka ce ma mu ne gaba da shi. Allah ya saka masa da alkhairi. Gashi Sayyidi Muhammad al-Arabi, wannan kuma shehi yana yi mana gaya mana wacce wannan addu'a ce. Wannan gidan ba a hannun kowa aka bar shi ba, an bar shi a hannun Allah ne. Yan gidan da kowa da kowanne ga baki ɗaya an ba su a hannun Allah. Haka shine gashi nan ana zaune cikin karamci, cikin alkhairi. Babu abin da za mu ce wallahi kam sai godiya. Allah ya yi mana alkhairi a wannan gida ba ɗan kaɗan ba, ya yi mana alkhairi ba ɗan ƙanƙani ba, kuma duka da juriya da haƙuri da abubuwa wannan bawan Allah khalifa yake yi. Allah ya saka masa, kuma Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ƙara masa luɗufi. Duka 'yan uwanmu da suka muka rasa su a wannan mazauni namu, Allah ya saka musu da alkhairi, ko da zuciyoyinsu suna tare da mu. Akwai lokacin da bayan wafatin Shehu Ali Harazimi, ranar da ya wafati kuma an yi hutu na sati 2, muka dawo a Shafa. Wallahi ranar da za mu dawo a Shafan nan, sai da asuba ina kwance zan fito karatu, sai ni ru'uya ga Shehu Ali Harazimi ya taho da ɗumbin jama'a, amma duk jama'an nan da suke bayansa wanda muke karatu da su ne suka mutu. Kowanne ya tafi gurin da zamansa ya je ya zauna. Babban wanda na fi gane shi ne Malam Ahmadu mai littafin nan da ke kawo shi littafi. Ya ce ni ma gun zama na zan koma in zauna, ai duk da mu ake karatun nan. To kaga duka muna nan tare da su, zuciyarsu Allah yana haska musu duka abin da muke ciki. Muna roƙon Allah, Allah ya jaddada musu rahama, Allah kai musu rahama. Muna keɓantar Maulanmu Sharif Ibrahim Saleh, Allah ya ƙara masa lafiya. Yau su ne alƙiblanmu yau, su muke kallo. Duk wanda yake ta'alluki da Shehu Tijjani yau wannan su ne alƙiblanmu. Allah kuma ya kawo mana jininsa, mun gode Allah, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah kuma Sharif, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa tsawon kwana, Allah ya ƙara masa tsawon kwana, Allah ya ƙara masa kusanci da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Irin hasken da yake tare da shi mu Allah ya ba mu irin wannan hasken, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Maulan Shehu Ali Harazimi da aka kafa wannan makaranta, Allah ya saka masa. Ya ce kullum yana maimaita min nan gurin ambaton shugaba ne. Ce na kafa wannan karatu ne dan a zo a dinga jin sunan annabi. Haka yake faɗa min. Yace domin in ana jin sunansa ana ambatansa, sansa zai karu a zuciya. Yace to dan haka ne nake so a ta yin karatun nan. To Allah ya tabbatar da mu akai, Allah ya sa kada kafan mu ta zame, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.